Da kasancewa tare da ni tashar Media TV. Kamar da kuka sani dai, an sami kama wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar Nijar domin sun shigo da ƙwaya za a tsallaka ƙasashen Larabawa. Kamar da kuka gani cikin wannan bidiyo, idan farko na zuwan wannan tasha kuma subscribe ku like ku share ga uwa.
Kimanin kilo 1 da 'yan ƙiƙoƙi na hoda iblis cocaine da kuma heroin. An samu kama mutum uku waɗanda ke fatauci wannan ƙwaya, duka asalin 'yan Najeriya ne. Amma inda za su zuwa da wannan ƙwaya shine Tamanrasset, ƙasar Algeria. Sai aka samu an ka kama su kamar yadda kuka gani, ga sunan kamar 'yan duwatsu waɗancan na dauri. To haɗe ta ne suka yi cikin cikinsu. Abu ne ba a cewa sabo, amma yanzu wannan abin ya fi kamari. Wannan ƙwaya kamar in aka samu saida ta, ta hi miliyan 45 kuɗin mu na sefa nan ne. Bayan haka, kiran da za mu yi ga al'umma kamar yadda muka yau da gobe, hal waje dai ta kawo mana gudunmuwarta don mu samu mu ci gaba da yaƙi da wannan abu da ya shahin baki ɗaya. Fataucin ƙwaya shanta, saboda masifar da take haddasawa a al'umman baki ɗaya, misali ma matasa.
Habu Muntari, kakakin rundunar 'yan sandan jamhuriyar Nijar.
Ƙunshi 50 na hodar Iblis ne da aka kukula cikin hular kondom aka gano a cikin wasu 'yan Najeriya uku bayan da jami'an hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta OCRTIS suka gabatar da su a asibitin Somayir da ke garin Arlit, yankin arewacin Nijar. A ci gaba da binciken da suka kaddamar akan waɗannan mutane lokacin da suka isa tashar bincike. Daraktan ofishin kula da hulɗa da jama'a a hukumar 'yan sanda, Komisar Principal Dr. Abu Muntari, shine kakakin 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya.
Biyu sun hito daga Lagos, ɗaya yabbe ta ƙasar Benin ya shigo Nijar ta Gaya, da can kuma ya faɗa Arlit. Yaƙin nan shi na biyu kuma sai ya biyo ta Ɗan Barto, jihar Zandar, shi ma don shi can Arlit ɗin. Na uku shi kuma Gine Conakry, can ne ya fito, ya biyo ta ƙasar Mali, ya koma ƙasar Burkina Faso, ya hito ta Makalondi kuma zuwa can Arlit inda an ka kama su. Amma inda za su zuwa da wannan ƙwaya shine Tamanrasset, ƙasar Algeria. Kamar yadda kuka gani, ga sunan kamar 'yan duwatsu waɗancan na dauri. To haɗe ta ne suka yi cikin cikinsu. Wannan ƙwaya misali dai kamar in aka samu saida ta, ta hi miliyan 45 kuɗinmu na sefa.
A farkon makon jiya ma 'yan sanda sun gabatar da wani ɗan Najeriya da ya haɗiye sama da kilogram guda na hodar Iblis samfarin heroin da aka kukula a cikin ledar kular kwandom tun daga Lagos da nufin shigar da ita Algeria. Shugaban ƙungiyar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Adena, Malam Ganda Sale, ya gargaɗi hukumomin ƙasashen nan biyu.